Mu da yawa sun yi ma wagga gwamnati hidima da su aka kafa ta, da abin da ta saka musu kenan. Wanda wallahi tallahi billahi mu 150 da wani abu muna da magoya baya, muna da 'yan uwanmu waɗanda duk sun ci ciwon abin da an ka muna, wanda har da wasunmu daga cikinsu wani har rasa rayuwar shi yayi, wallahi heart attack ya same shi, wallahi ya faɗi ya mutu wallahi. Wanda wasunmu da yawa ɗayansu ba su iya biya musu kuɗin makarantar, karatunsu ya lalace saboda da aikin ga mun ka dogara. To wallahi billahi lokacin mai da biki zai zo da mu da ƴan uwanmu, wallahi tallahi duk mun ji ciwon abun da an ka muna, kuma bi iznillahi ta'ala lokaci ya kusa. Shekara 2 da wata 7 an dakatar da mu aiki ba tare da mun san makomanmu ba har yanzu. Zamfara State Internal Revenue mu 150 da wani abu. Wanda abun ban haushi, abun takaici, wai yanzu wai an hitar da portal da link, wai za a yi recruiting revenue, za a ɗauki ma'aikata. To mu 155 ga hujjojinmu, an ɗauki bisa ƙa'ida, to mu me aka nuhi da mu? Ko matsalar mu ɗaya, laihinmu da waccan gwamnati ta ɗauke mu aiki. Shine kawai laihinmu, an ɗauke mu aiki. Wanda 'yan jiha muke, ya kamata a taimaka mana, mun yi karatu, a maida mu bisa ga aikin mu, sai a ce za a ɗauki wasu ma'aikata. To mu mu zama 'yan iska aka so? Mu bi gari mu je mu zama 'yan iska, ko son aka yi mu haɗa CV mu kai Katsina ko mu kai Sokoto a ɗauke mu aiki, wata jiha ta ɗauke mu aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Saifullahi Sani Bungudu, ɗaya daga cikin ma'aikata da aka dakatar shekara 2 da wata 7, Zamfara State Internal Revenue.
Ka zo a wannan gidan TV namu. Me ka zo yi a wannan gidan TV namu?
Na zo ne in kawo kokena zuwa ga mai daraja gwamna, a duba muna da yanayin da muke ciki da halin da muke ciki. Shekara 2 da wata 7 an dakatar da mu aiki ba tare da mun san makomanmu ba har yanzu. Zamfara State Internal Revenue mu 150 da wani abu.
Yawanci idan an dakatar da mutum daga aiki, akwai dalilin da ke sa a dakatar da shi. Ku me an ka faɗi muku dalilin da yasa an ka dakatar da ku?
To wallahi babu wani dalili. Kawai dai an hitar da bayan sauyawar gwamnati, an hitar da memo daga ofis ɗin gwamna cewa duk wasu waɗanda ma'aikatan da aka ɗauka ba bisa ƙa'ida ba a dakatar da su. Wanda mu in aka bi procedure ya hanyar da aka ɗauke mu aiki, mu wanga abun da aka dakatar da mu aiki mu bai shahe mu ba.
Yawanci idan an ka ce an ka ɗauka ba bisa ƙa'ida ba, yawanci lokacin da gwamnati ta faɗi za ka tarar cewa ta yi sauri ta ɗauki wasu ma'aikata. Waya Allah dama ta yi niyyar ɗaukar su, ko kuma ƙila ta yi ne domin ta ƙara ma gwamnati mai shigowa nauyi a kanta. Hakan na nufin ku an ɗauke ku ne bayan an faɗi gwamnati, ko kuma akwai wani laifi da an ka ce ƙila ku kun yi wanda ba a ɗauke ku akan ƙa'ida ba ne?
To wallahi ba mu sani ba, wanda mu tun kamin a yi zaɓe an ka ɗauke mu aiki cikin jihar Zamfara. Ko kamin a yi zaɓe mun fara ansa salary ɗinmu, Zamfara State Internal Revenue. Mun fara ansa salary ɗinmu tun kamin a yi zaɓe. Wanda bayan sauyawar gwamnati wasu suka yi amfani da dama suka je wurin mai girma gwamna suka yi blackmailing ɗinmu wurin mai girma gwamna, suka ce mishi an ɗauke mu ba tare da approval ɗin tsohon gwamna ba, an ɗauke mu ba mu da offer, kuma an ɗauke mu ba mu da takardun makaranta. Wanda shirye nake nan na zo da duk wasu evidence ɗina na in gabatar da su zuwa ga wagga gwamnati na duk abin da aka gaya mata na cewa an ɗauke mu ba bisa ƙa'ida ba ne, wannan magana ba magana gaskiya ba ce. Duk inda aka zuwa babu inda ba mu tai ba cikin jihar Zamfara. Ko ofis ko wurin mai girma gwamna, kusan sau uku muna tare mai girma gwamna, muna kai kokenmu gare shi, muka ba shi file ɗinmu, ya ce muna wallahi bai sa an dakatar da mu ba. Wanda ya yi muna alƙawali da Allah za a maida mu ga aikinmu. Ya tura mu wurin former head of service Ahmad Liman. Muka tahi aka yi sitting committee, aka tura mu UBE, aka tai aka tantance mu, aka yi capturing data mu, muka yi thumbprint, suka yi compiling report suka mayar, wanda har yanzu kusan shekara 2 ba mu ƙara jin abin da ake ciki ba.
Kamar yadda ka faɗa cewa ana zargin ba a ɗauke ku ba bisa ƙa'ida ba. Hakan na ba ka ganin cewa ƙila zargin da suke akan ku gaskiya ne, ƙila ba ku yi karatu ba, an dai bi wa na sani wa ka sani ne wa ya san ka an ka ɗauke ku wannan aiki?
To Kusan in ce duk abun da za a yi, mutum ya zamanto yana tare da hujja wadda zai iya gabatarwa ya kare kai nai. Ina tare da hujja ta nan wadda nika so in gabatar da ita. Na ɗaya, ga wannan takarda tamu, tawa ce wannan. Sai da muka fara yin casual staff, muka yi ma ma'aikata hidima shekara 2, sannan aka ɗauke mu aiki. Ga wannan, ita muka fara aiki da ita, shekara 2 muna aiki da ita. Na biyu, ga memo da aka tura daga executive chairman, ya tura zuwa ga ofis ɗin mai daraja gwamna na ɗaukan ma'aikata, wanda tare nake da shi, gashi nan. Na uku, ga sa hannun tsohon gwamnan jihar Zamfara na ɗaukan mu aiki, gashi. Ga sa hannun mai daraja gwamna nan na ɗaukan mu aiki, wanda abun da aka buƙata kenan. Na huɗu, ga kwamiti da na yi muna screening na ɗaukan mu aiki, ga su nan. An turo wakili daga head of service office, an turo wakili daga finance, pension board, pension ta turo, CSC ta turo, revenue ta turo. Su ne ga sunan gaba ɗansu, sunan muna screening, sun ka tantance mu wurin ɗaukan mu aiki. Kowannen su gashi nan da tare da sa hannu ne. Na biyar, abun da nake so in gabatar shine ga list ɗinmu, mu 150 da wani abu, 14 local government, babu inda ba a ɗauka ba. Gashi nan kowanne tare da local government ɗin shi.
A wani zai ce ƙila an ɗauke ku wannan aiki ne ƙila an gano cewa ƙila ba a yi amfani da ba ku yi karatu ba, kawai an ɗauke ku ne ƙila wasu ma ko SSCE ba su da shi.
To, alhamdulillahi, kusan in ce abun da zan ce dai, duk wanda ya kai irin wagga gaɓat har waɗanga mutane ya zamanto sun kai da ka yi facing kwamiti irin haka kuma a ce baka yi karatu ba, abu ne wanda ina tunanin faɗi ɗaya ne za a yi. Wanda ina tunanin wanga ga takarda ta nan ta makaranta wadda aka ɗauke ni aiki da ita, na ɗaya kenan. Kuma na san da wannan dai ba za duk wanda za a ce bai karatu ba, ba za a ba shi wagga ba.
NYSC certificate.
NYSC certificate. Tunda za a ce bai yi karatu ba, za a ba shi wagga ba. Abu na ƙarshe da aka ce ba mu da offer, ga offer mu da aka ɗauke mu aiki da ita.
A yawanci ire-iren waɗannan ma'aikatan ne za ka tarar cewa ma'aikatan ne waɗanda a yawanci duk wanda aka ɗauka wurin ƙila yana da wata ƙwarewa a wani ɓangare, a ma'ana ya karanci wani abu da ya shafi harkar kuɗi ko kuma tattalin arziki ko kuma matara kama da haka. A baka ganin cewa ƙila sun dakatar da ku ne ƙila mafi yawan ku, ko kuma ƙila ba ku karanci a wannan ɓangaren ba ne shi yasa sun ka dakatar da ku a?
To, wannan kusan in ce wannan list ɗin da na gwada maka yana ɗauke da kowannen mu tare da abin da qualification ɗin shi. Ga nan kowa da abin da ya karanta. Saboda duk wanda za a ɗauka revenue, kusan in ce wanda kwalin shi ya deserving da revenue, sai da aka tsaya aka tantance mu aka ɗauke mu: masu accounting, masu banking and finance, masu business, masu computer, masu economics. Su ne aka duba aka ga kwalin su ya deserving da revenue aka ɗauki su. Wanda duk wanda ka duba ga list ɗin nan, gashi nan, duk shi ne za ka gani. Ga kwalayen su nan, duk wanda za ka gani nan kwalin shi ya deserving da a ɗauke shi aiki revenue sadda aka muna screening.
A kamar yadda kun ka ce kun taɓa tara gwamnan Dauda Lawal, kun ka koka mai halin da kuke ciki, ya ce bai san muku haka ba. Kuma ya haɗa kwamiti har an zo an tantance ku. Yanzu akwai wani yunƙuri da kun ka ƙila koma ma kwamitin, ko kuma ƙila ku yi ƙoƙarin ganin cewa ƙila kun ƙara yi ma gwamna ɗin magana domin a tabbatar da cewa ƙila an dawo da ku ba?
To, kusan in ce ko yanzu, kamar yadda na gaya maka, babu inda ba mu tafi ba. Har wurin majalisar malamai mun tai mun kai ƙorafin mu na a yi magana, a taimaka a yi magana da mai girma gwamna na bisa a maida mu bisa ga aikin mu, saboda an ɗauke mu bisa ƙa'ida. Wurin head of service, tun wancan har aka naɗa wannan sabo yanzu, head of service mai ci yanzu, wallahi tallahi akwai lokacin da tun ƙarfe 8 na safe muke office ɗin head of service har 8 na dare, wallahi ba mu samu ganin shi ba. Muna nan cikin head of service office.
Wannan mai ci?
Mai ci wancan dai wanda ya sauka. Wannan mai ci kuma, wallahi head of service office ta zan kamar gidanmu, wanda kullum muna ciki har mun ka saba da mutanen wurin. Kullum addu'a suka muna, Allah ya bi muku haƙƙinku, Allah ya sa a kawo ƙarshen wagga matsala.
Kullum cikin biya al'amuran ga muke, babu inda ba mu tafi ba. Kuma abun ban haushi, abun takaici shine wanda yanzu magana ga da maka, saboda mu da zanna wurin nan muna da experience kan aikin nan, har yanzu akwai wasu daga cikinmu suna volunteering cikin revenue saboda babu ma'aikata. Suna hita suna riƙa masu aiki, wanda abun ban haushi, abun takaici, wai yanzu wai an hitar da portal da link, wai za a yi recruiting revenue, za a ɗauki ma'aikata. To mu 155 ga hujjojinmu, an ɗauki bisa ƙa'ida, to mu me aka nuhi da mu? Ko matsalar mu ɗaya, laihinmu da wacce gwamnati ta ɗauke mu aiki. Shine kawai laihinmu, an ɗauke mu aiki. Wanda 'yan jiha muke, ya kamata a taimaka mana, mun yi karatu, a maida mu bisa ga aikin mu, wai sai a ce za a ɗauki wasu ma'aikata. To mu mu zama 'yan iska aka so? Mu bi gari mu je mu zama 'yan iska, ko son aka yi mu haɗa CV mu kai Katsina ko mu kai Sokoto a ɗauke mu aiki, wata jiha ta ɗauke mu aiki?
Daga ƙarshe, mene ne kiran ka ga ƙila shi gwamnan Dauda Lawal da ma shugaban wannan ita hukuma?
To daga ƙarshe maganar da zan yi, wadda duk inda aka zuwa mun tafi, wallahi tallahi ba wanda muka gaya ma in ba Allah ba. Allah shine maji roƙon bayansa. Wallahi muna nan muna gaya ma Allah da safe da rana da cikin azumin ga duk mun kai sujada muna gaya ma Allah. Duk waɗanda adda sa hannu ga wanga zaluncin da an ka muna, Allah ka isan muna. Allah ka isan muna da wanga zalunci da cin amana da an ka muna. Aka dakatar da mu aiki mu ba bisa ƙa'ida ba. Allah ka isan muna ga gwamnati ta ci amana mu, ta zalunce mu. An dakatar da mu aiki ba tare da ƙa'ida ba, duk inda aka tayi mun tayi. Har yanzu ba mu san makoman mu ba.
Zargi ne kuka kila shi gwamna bai ma san da ba a ƙara mai da kuɗin ba?
Gwamna bayan mu uku wurin gwamna. So uku muna tara gwamna muna gaya mishi matsalar mu.
To bayan ya kwamitin kun ƙara komawa wuri ne?
Mun ƙara koma wurin shi, abin da ya ce mana mu koma wurin head of service.
Kuɗin kuma wurin head of service ya ce?
Head of service cewa zai neme mu insha Allah, zai je ya yi zama da mai girma gwamna, har yanzu ba a ƙara zaman ba.
Tun yaushe kun ka je haɗu?
Yanzu wanga zaman, wagga magana da mun kai da wanga head of service za ta kai wata 6 zuwa 7 da mun kai magana da wanga head of service. Wanda ya ce mu kawo hujjojinmu, mun ka haɗa waɗanga takardun mun ka kai mishi, ya kai ma mai girma gwamna. Muka rubuta takarda ta neman taimako gwamna ya maida mu bisa ga aikinmu. Amma mun ji shiru har yanzu. Wanda wallahi tallahi billahi mu ba abun da muka iya yi sai abun da Allah ya muna, ko muna nan muna gaya ma Allah. Allah ka isa muna duna haƙƙinmu, wanda wasu mu da yawa sun yi ma wagga gwamnati hidima da su aka kafa ta, da abun da ta saka musu kenan. Wanda wallahi tallahi billahi mu 150 da wani abu muna da magoya baya, muna da ƴan uwanmu waɗanda duk sun ci ciwon abun da an ka muna. Wanda har da wasunmu daga cikinsu wani har rasa rayuwar shi yayi, wallahi heart attack ya same shi, wallahi ya faɗi ya mutu. Wallahi wanda wasunmu da yawa ɗayansu ba su iya biya musu kuɗin makarantar, karatunsu ya lalace saboda da aikin ga mun ka dogara. To wallahi billahi lokacin mai da biki zai zo da mu da ƴan uwanmu, wallahi tallahi duk mun ji ciwon abun da an ka muna, kuma bi iznillahi ta'ala lokaci ya kusa.